Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da korar Seaman Abbas Haruna tare da ba da dalilai guda uku.
How do you plead to this charge? Guilty or not guilty?
Guilty, sir.
Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da korar jami'in sojan ruwan nan mai suna Seaman Abbas Haruna daga aiki. Sallamar Seaman Abbas daga aiki na zuwa ne makonni bayan mai ɗakin sa ta bayyana cikin wani shiri a gidan rediyo na Human Rights ta fallasa irin ukuba da yake ciki tsawon shekaru 6. Sai dai bayan fallasa ya yamutsa hazo, babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle suka ba da umarnin gaggawa gudanar da bincike. Da yake karin haske kan lamarin yayin ganawa da manema labarai, daraktan labaran na rundunar sojin Najeriya Brigadier General Tukur Gusau ya ce tuni an kori Seaman Abbas Haruna daga aiki. Brigadier General Gusau ya ce sallamar Seaman Abbas daga aiki na zuwa ne bayan da babban hafsin sojin ruwa na Najeriya Emmanuel Akala ya amince da hukuncin da kotun dakarun sojin Najeriya yanke kan jami'in soji a ranar 19 ga watan Satumban bana. A cewarsa, an gurfanar da Seaman Abbas a gaban kotu ce kan tuhume-tuhume uku da suka hada da bijirewa umarni, kin bari a kama shi da kuma lalata dukiyar rundunar soji. Ya ce duk laifuka da aka tabbatarwa Seaman Abbas sun sabawa sashi na 56 da 86 da kuma 66 na kundin dokokin rundunar sojin Najeriya ta 2024. Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce tun bayan da kotu ta samu Seaman Abbas da laifuka da ake tuhumarsa ne aka sallame shi daga aiki a ranar 7 ga watan Fabrairun 2023, sai dai an ci gaba da yi masa ɗaurin talala har zuwa lokacin da aka amince da hukuncin. Ya ce ɗaya daga cikin laifuka da aka tuhumi Seaman Abbas ne suka janyo aka rage masa makami, yayin da raguwar biyun kuma suka janyo masa abun kunya aka sallame shi daga aiki. Tun bayan yanke masa hukuncin ne aka ci gaba da yi masa ɗaurin talala a barikin soji na Magadishu da ke Abuja har zuwa lokacin da babban hafsin sojin ruwa zai amince da hukuncin. Duk wasu bayanai yayin shari'a da aka nada an mika wa babban hedikwatan tsaro ta kasa a ranar 27 ga watan Yunin 2023. Daga bisani ita ma hedikwatan dakarun sojin ruwa aka mika mata rahoton a ranar 8 ga watan Agustan 2023. Amma sai a ranar 19 ga watan Satumban 2024 ne babban hafsin sojin ruwa ya amince sannan ya tabbatar da hukunci da aka yanke wa Seaman Abbas Haruna, inji Brigadier Tukur Gusau. Gusau ya musanta jita-jitar cewa an yi wa Seaman Abbas shari'a alhali yana fama da taɓin hankali. Dangane da batun cewa Seaman Abbas Haruna yana fama da taɓin hankali, Gusau ya ce muna da cikakken rahoto kan duk wasu gwaje-gwaje da aka yi masa a asibiti, kuma kowane sakamako yana nuna lafiyarsa kalau. Mun samu shaida daga cibiyar lafiya ta tarayya wadda ta tabbatar mana cewa yana da koshin lafiya da zai iya fuskantar shari'a. Ya ziyarci asibiti daban-daban kuma dukkanin asibitocin sun tabbatar da cewa yana koshin lafiya da zai iya fuskantar shari'a. A dalilin ziyarar asibiti ya ringa yi akai-akai aka rushe kotun farko da ta fara zama akan tuhumar da ake masa domin ba shi dama isassun lokaci da zai ga likita. Amma duk sakamakon gwaje-gwaje da aka yi masa sun nuna yana da koshin lafiya da zai fuskanci shari'a, cewar Birgide Janar Tukur Gusau. Ya da cewa babu laifi don an karɓi bindigar Seaman Abbas Haruna kamar yadda ogansa ya yi. Duk wani oga da yake shakku kan ɗaya daga cikin yaransa yana da damar ɗaukar mataki, ba sai ya jira ya aikata wani laifi ko ma ya kashe wani ba sannan a ce za a karɓi bindigarsa. Wannan bindigar mallakar gwamnati Najeriya ce kuma mallakar rundunar sojin Najeriya ce. Saboda haka duk lokacin da buƙata ta taso, kowane jami'i yana da damar da zai je wurin adana makamai ya sanya hannu sannan ya karɓi makami. Amma da zaran ogan da jami'in yake karkashinsa ya daina yarda da kai, yana damar da zai ce a dawo da wannan makami. Idan kuma ka bijire, sai a karɓi da ƙarfin tuwo. Da yake karin haske kan yadda tun farko ta kaya tsakanin Abbas da ogansa, Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce Seaman Abbas ya ringa nuna rashin da'a a lokacin da ogan nasa yake saka da gabatar musu da jawabi a filin fareti. Ya ce Seaman Abbas ya bijirewa duk wasu umarni da ogansa ya bashi, ciki har da kin kai kansa ɗakin da ake ajiye sojoji da suka aikata laifi. Makonni 2 da suka gabata ne dai a cikin wani faifan bidiyo Husaina, matar Seaman Abbas Haruna, ta bayyana cewa an gana masa ukuba da ya wuce misali. Husaina ta bayyana ne a wani shiri na gidan talabijin na Brekete Family, inda ake cikinta ta bayyana wasu zarge-zarge cewa ba a yi wa mijin nata da masu iyalansa adalci ba. Matar sojan, wadda ake kira da Mama.
Shahida ta bayyana cewa ya samu saɓani da wani babban hafsin soja a lokacin aka kama shi aka tare shi, a cewar ta kusan shekaru 6 kenan yana tare. Kuma rahotanni ya nuna cewa Seaman Abbas Haruna ya amsa laifukansa kamar yadda za ku ga a wannan bidiyo.
How do you plead to this charge? Guilty or not guilty?
Guilty, sir. Should temper justice with mercy.
This General Court Martial find the accused rating guilty on the three count charges as he earlier pleaded. This court hereby sentence M5759 Seaman Abbas Haruna as follows. Count 1, on disobedience to particular orders. Reduction in rank from seaman to ordinary seaman. Count 2, on resistance to arrest. Dismissal with ignominy from the armed forces. Count 3, on offense in relation to public and service property. Dismissal with ignominy from the armed forces. This judgment is, however, subject to confirmation by the appropriate superior authority.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.